Jam'iyyar adawa ta APC a jihar Kano ta gargaɗi gwamnatin jihar Kano kan cewar kada ta kuskura ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a gobe Asabar, wanda ta bayyana cewar matuƙar ta ci gaba da gudanar da shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin, tamkar ta gayyato rashin zaman lafiya ne a jihar Kano. Ta cikin wata sanarwa da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya fitar a yammacin wannan rana ta Juma'a 25 ga watan 10 na shekarar 2024, wanda ya fitar da ita a birnin tarayyar Abuja, ya gargaɗi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf kan cewar kada ya kuskura ya ci gaba da shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da suke yunkurin gabatarwa a gobe Asabar. Yana mai bayyana cewar gwamnan jihar Kano ya dakata kamar yadda kotu ta yi umarni, kada a ci gaba da shirin gudanar da wancan zaɓe. Idan kuma ba haka ba, har gwamnatin ta sake ta ci gaba da gudanar da shirye-shiryenta, to tamkar gwamnan ya gayyato rashin zaman lafiya ne a jihar Kano kamar yadda Abdullahi Abbas ya bayyana. Yana mai cewar ya kamata gwamna Abba ya sani cewar a matsayinsu na al'ummar jihar Kano ya kamata su bi umarni tare da doka da oda kamar yadda kotu ta bada umarni don tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar baki ɗaya. Ya ƙara da bayyana cewar don haka kawai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bi umarnin kotu kamar yadda ta bayar na doka da oda domin dai tabbatar da zaman lafiya da kuma gudun kaucewa janyo rudani a faɗin jihar Kano. Inda kuma a hannu guda tun hukumar zaɓe a jihar Kano ta karɓi umarni daga babbar kotun jihar na umarnin ta ci gaba da gudanar da shirye-shiryenta na yunkurin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a gobe. Ko yaya dai za ta kasance? Lokaci ne kawai zai nuna. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.